Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. ‘Yan uwa musulmi, bayan sallama, barkamu da sake saduwa a wannan karo. Insha Allah, wannan karan bayani ne akan amfanin ruwan sama wurin ɓata ko lalata sihiri ko kambun baka, baki da ido na mai hasada ko na masoyi da ruwan sama. Hakika, yin wanka da ruwan sama yana koran shaiɗan kuma yana warkar da ɗan adam daga cututtuka da yake ji, ko na sihiri, ko baki, kambun baka, ko na ido, ko kuma wasu cututtuka da suka shafi gabansa. Alƙur'ani yana mai faɗin cewa Allah ya ce, "Wa yunazzilu alaikum minas sama'i ma'an liyutahhirakum bihi wa yuzhiba ankum rijza shaytani wa liyarbita ala qulubikum," zuwa ƙarshen aya. Allah yana mai saukar da ruwa daga samaniya domin ya tsarkakar da ku daga wannan ruwa, ya tafiyar da, ya gusar da dauɗa da azaba da cutarwa da waswasi na shaiɗan daga gare ku. Wannan aya tana nunin cewa ruwan sama magani ne, waraka, akwai waraka ciki. Hakika babu shakka, duk wani wanda yake da sihiri a jiki, ko da ido, ko da baki, ko kambun baka, hakika baya juriya idan ruwan sama ya shafe shi, ya taɓa shi, dole sai ya ji wani alama. Hakika bisa ga jarrabawa, duk wani wanda yake da sihiri ko kuma da ido da baki ko kambun baka tattare da shi, idan ruwan sama ya taɓa shi, ko ya ji jikinsa ya mutu, ko ya ringa jin ƙaiƙayi, ko ya ringa yin mura, ko kuma ya ji baya jin daɗi, wannan alama ce ta cewa yana tare da sihiri ko ido ko baki, ma'ana kambun baka. Saboda haka, da yawa daga waɗanda sihiri ya shafe su, idan suka yi wanka da ruwan sama, a lokaci ɗaya za a ga sihirin nan sai ya gushe da taimakon Allah. Yana daga cikin dalilai da muka dogara cewa ruwan sama magani ne, akwai albarka ciki, hadisin Anas, Allah ya yarda da shi, wanda yake cewa muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka fara yin ruwan sama. Sai ma'aikin Allah ya ɗaga rigansa, suturarsa, gabansa, ya bayyana gabansa a waje, ruwan sama ya taɓa hannayensa ko kuma ƙafafuwansa. Sai muka tambayi ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam cewa, "Ya Rasulullah, da aka fara yin ruwan sama, me yasa ka ɗaga suturarka, ruwa ya taɓa ƙafafuwanka ko kuma hannayenka ko kuma jikinka?" Sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Li'annahu hadisu ahadin birrab," domin ruwa bai daɗe rabuwa da Allah ba, ba a daɗe halittansa ba, shi yasa nake son in samu albarka daga ruwan sama, in ji ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam Nawawi ya ce, "Innal matara rahama wa huwa qaribul ahdi bi khalqillahi lahu fayutabarraku bihi." Imam Nawawi rahimahullahu ya ce, hakika ruwan sama rahama ce daga Allah, kuma ba a daɗe da halittanta ba, saboda haka ake neman albarka da ruwan sama. Saleh bin Ahmad bin Imam Ahmad bin Hanbal rahimahumallahu yana mai faɗin cewa, "Rubbama atalaltu, wani lokacin zan yi rashin lafiya, fa ya'khudhu abi qadahan fihi ma yaqulu, fa yaqra'u fihi wa yaqulu, ishrab waghsil wajhaka wa yadayka bi." Wani lokacin idan na yi rashin lafiya, in ji Sale ɗan Imam Ahmad bin Hanbal, mahaifina zai ɗau ƙwarya a zuba ruwa, ya karanta ayoyin Ƙur'anin, ya tofa, ya ce min, "Ka sha, ka yi wanka, ka wanke fuskarka da hannayenka," kuma in samu waraka idan na yi wannan ɗin. Sannan Sheikh bin Jibrin, Allah ya taimake shi, yana mai faɗin cewa, "Wa thabata ani salaf alqira'a fi ma'in wa nahwi." Ya tabbata daga sahabbai ko daga tabi'ai ko daga tabi'i tabi'ina cewa a karanta ayoyin Qur'ani cikin ruwa, ruwan sama ko ruwa haka, ko ruwan Zamzam ko zuma ko habbatu sauda, a karanta, a tofa, a yi wanka da wannan ruwa idan ruwa ne, kuma a shafa ma jiki kuma a sha. Yana daga cikin abin da yake mimma yukhaffifu aw yuzilul alam, zai gusar da raɗaɗi da mutum yake ji, ko da ba sihiri ba ne, ko da wani ciwo ne wanda ya samu gabansa, insha Allahu. Domin maganar Allah, li'anna kalam Allah shifa, maganar Allah waraka ce. Allah ya ce, "Qul huwa lillazina amanu hudan wa shifa," ce ne musu Qur'ani waraka ce, shiriya ce ga waɗanda suka yi imani. Tunda haka ne, fa ma'ul matari ba mubarakun, ruwan sama yana da albarka. To tunda mun ce za a yi amfani da ruwan sama wurin ɓata sihiri ko lalata sihiri ko hasada ko kambun baka ko baki ko kuma wasu cututtuka Saɓanin waɗannan abubuwa wanda ya shafi gaban mutum internally ko kuma na waje. Ka tari ruwan sama ko ki tari ruwan sama. Idan aka ɗauko ruwan saman nan, ko a zuba cikin roba ko cikin kwano ko cikin ƙwarya, a kusantar da wannan ruwa ga baki, sai a tofa Suratul Fatiha ƙafa bakwai, ba don ƙayyadewa ba, Ayatul Kursiyu ƙafa bakwai, Qul ya ayyuhal kafiruna ƙafa bakwai, Qul huwallahu ƙafa bakwai, Falaki bakwai, Nasi bakwai, sai a karanta la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim alal aqalla ƙafa 70, ba don ƙayyadewa ba. Mutum yana iya karantawa fiye da wa'annan ko kuma ƙasa da wannan. Amma the more ana yawaita karatun Qur'ani cikin ruwa ko zaitun ko ruwan sama ko zuma, the more albarkan yana ƙaruwa. Shi yasa na ce a karanta Fatiha ƙafa bakwai, Ayatul Kursiyu bakwai, Qul ya ayyuhal kafiruna bakwai, Qul huwallahu, Falaki, Nasi bakwai bakwai, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim so 70. A lokacin da zaka karanta ko zaki karanta, za a kusantar da ruwan nan a baka. Iskan da yake fitowa ya ringa taɓa ruwan, sannan duk karanta aya ɗaya a tofa, duk karanta aya ɗaya a tofa. Idan ka gama tofawa ko kika gama tofawa, sai a ɗan sha ruwan nan, sai a yi wanka da raguwa. Wannan za a yi ne sau biyu, a yi da safe, a yi da daddare, a yi da safe, a yi da daddare. Ko kuma mutum idan ya sha, maimakon ya yi wanka, sai ya wanke gaban da yake complain a kai. Idan ka yi wanka da wannan ruwa bayan ka sha, imma ya hana ka bacci, ko baccinka ya yi yawa, ko ka ringa jin ƙaiƙayi, ko ciwon gabbai, ko kuma raɗaɗi, ko kuma ka ruɗe. Wannan yana nunin alaman cewa akwai wani abu. Ka ci gaba da yi, insha Allah za ka samu waraka. Aƙalla ka samu kwanaki 7 kana yi safe da yamma. In ka so za ka yi tsawon watanni, tsawon rayuwarka. Idan ba a samu ruwan sama ba, sai a yi amfani da ruwan Zamzam ko kuma ruwa haka kamar yadda aka saba. Allah ya warkar da marasa lafiya, Allah ya tabbatar mana da zama lafiya a ƙasarmu Najeriya, Allah ya tabbatar mana da zama lafiya a jihohinmu na Borno da Yobe. Mahukunta da suke jihohin Borno da Yobe, Allah ya taimake su, mu kuma Allah ya kare mu da kariya. Mutanen da suka shiga noma, Allah ya sanya albarka cikin noma da suke. Wa sallallahu wa sallama ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.